Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare a wani sabon shirin In Rana Ta Fito Tafin Hannu Bai Iya Kare Ta. Shirin da ke bayyano muku irin managartan ayyuka da gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Mala Buni CON ke aiwatarwa. A yau a ci gaban shirin za mu tattauna ne akan biyo bayan samun kai da aka yi cikin mawuyacin hali a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya gana da masu ruwa da tsaki a faɗin jihar domin magance matsalar da ke akwai na magance ƙarancin abinci a faɗin jihar. Gwamnan a cikin wani taro sun tattauna yadda za a magance matsalar ƙarancin abinci a faɗin ƙasar nan da abubuwan da ke haddasa hakan. Idan dai ba a manta ba, gaba ɗaya ƙasa Najeriya ta fuskanci koma baya cikin watan Fabrairu na ƙarancin abinci a faɗin ƙasar nan. Matakin da gwamnatin jihar Yobe ta ɗauka sun haɗar da magance sayan abinci mai tarin yawa, fitar da shi zuwa wasu yankuna da suke kan iyaka da Najeriya. Sannan mataki na gaba, magance yawan siyan kayan da ake yi na abinci zuwa safaransu zuwa wasu jihohi na makwabta, wadda hakan ke sababa ƙarancin abinci a kasuwanni da ake da su a faɗin jihar. Alhaji Abdullahi Bego shine kwamishinan lamuran cikin gida da yaɗa labarai da al'adu. A taron ya bayyana cewa sun ɗauki matakai na magance ƙarancin abinci da hauhawar farashi da suka hada da kayan abinci da kayan masarufi, wanda hakan ke sababuwa biyo bayan siyan abincin da ake yi da tarin yawa daga wasu al'umma daga wajen jihar. Gwamnatin jihar ta ɗauki mataki tare da haɗin gwiwa da jami'an tsaro. A don haka gwamnatin jihar ta yi haɗin gwiwa tare da hukumomin tsaro domin magance matsalolin irin waɗannan abubuwa da ke sababa ƙarancin abinci a jihar. Sannan kuma an ɗauki matakai na gaba ga masu ajiye kayan abincin masu tarin yawa, wadda yake kamawa daga 'yan kasuwa da kuma masu shiga tsakani, wadda hakan takan kai ga ƙarancin abinci wanda kuma ke sababa tsadansa a faɗin jihar da ma sauran jihohi. A jawabin kwamishina ya bayyana cewa waɗannan matakai da aka ɗauka a kasuwannin jihar Yobe zai kawo ƙarshen matsalolin da ake da su na ƙarancin abinci da hauhawar farashi. Sannan kuma sun sha alwashin sanya ido akan abubuwan da ke iya kaiwa da komowa tare da aiki da jami'an tsaro. Taron ya bayyana cewa siya kuma da ɗaukan kayan abinci da ya wuce kima za a sa ido a kai domin magance matsalar da ke kawo tsadan abincin a faɗin jihar. Wannan ɗaya ne daga cikin matakai da gwamna Mai Mala Buni ya ɗauka domin magance ƙarancin abinci a faɗin jihar. A wata makamanciya kuma mai kama da wannan, gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni CON a ranar Juma'an da ta gabata ya gabatar da kyautan gida da kuma maƙudan kuɗaɗe ga waɗansu jami'an tsaro da suka samu mugayen raunuka a sakamakon wani hari da aka kai musu daga 'yan ta'adda a garin Damaturu a kan hanyar Maiduguri a ranar 18 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da sa hannun sakataren yaɗa labarai na babban sakataren jihar Yobe, Shu'aibu Abdullahi, inda ya bayyana cewa an gabatar da kyautan ne daga gwamna Mai Mala Buni da ya gabatar ta hannun sakataren gwamnatin jihar Baba Malam Wali MNI. Ya kuma bayyana cewa gwamnan ya jajanta wa waɗannan jami'an tsaro da abin ya faru da su, sannan kuma yana fatan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu da rahama. Ƙarshen wannan shiri kenan na Rana Ta Fito Tafin Hannu Ba Iya Kare Ta, wanda ni Umar El Faruk Ahmad na jagoranci shiryawa da kuma gabatarwa daga tashar ku mai albarka Jakadiya TV.